Barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon darasin chemistry, inda za mu ci gaba da bayani akan atom kashi na biyu. Idan ban manta ba, a darasin da ya gabata mun yi bayani ne akan yadda atom yake, ma'ana yadda ƙanƙantan shi yake, sannan kuma mun yi bayani akan su waɗannan atom za a iya haɗa, misali a ce guda biyu su yi aiki a matsayin sabon wani sinadarin da aka samar. So a wannan darasin kuma za mu yi ƙoƙarin muku bayani akan asalin yadda shi atom yake, ma'ana sassan shi atom. Duk da cewa mun nuna shi a matsayin in ce abu wanda yake cycle. To, akwai wasu ɓangarori daban-daban da yake da shi wannan atom ke ƙunshe da. Misali, idan wannan a ce atom ne, so yana da wani wuri nan tsakiya da ake ce masa nucleus. Wannan kuma da ke da'ira a waje ana ce masa shell, ma'ana wannan za mu kira shi da suna shell. Idan aka ce shell, ana nufin misali ɓawo, kamar misali ƙwai, za mu iya cewa shell shine abun da ake ɓarewa na ƙwai. So shi ma atom yana da wannan shell. Sannan kuma ga nucleus. Wannan shell da nucleus su ne wurare biyu da ake kwatance da su. Misali nucleus. Ba wai asalin wasu ababe ne waɗanda za ka gani za ka taɓa su, a'a, wannan shell ne, ka taɓa ka ƙwanƙwasa ka ji wannan shell ne, a'a. Shell yana nufin wani wuri ne da wani abu ke, ma'ana inda za ka iya samun wani abu. Sannan shi nucleus ɗin kanshi ba wai wani abu ne shi ma da za ka je ka iya ƙwanƙwasawa ba, a'a, wani wuri ne da ake samun wasu ababen. So a cikin nucleus nan muna da wasu ababe guda biyu. Na farko akwai abin da ake ce mishi proton. Mu ce proton na nan a ciki, sannan kuma muna da wani da ake ce masa neutron. Neutron ma na nan. Idan ka samu neutron da kuma proton, su waɗannan biyu su ne suka yi abin da ake ce masa nucleus ɗin. Idan aka ce nucleus, menene nucleus? Kawai wani wuri ne da in ka je ba abin da za ka gani sai proton da kuma neutron. To shell kuma fa, tunda mun ce shell ai shi ma ba wani abu bane da za ka gani ka taɓa ka ƙwanƙwasa. A'a, shi ma wani abun ne wanda yake gida ne na wani abun da ake ce masa electron. Mu ce wannan ɗigo haka electron. Don haka yanzu mun ƙare da abu kashi biyu, ko kuma in ce uku. A nan a shell muna da wani abun da ake ce masa electron. Kar mu ce electric, electron ne, elec sai mu ce tron. Wannan electron a waje, ma'ana a shell. Sannan a cikin nucleus ɗin nan muna da abu kashi biyu. Na farko muka ce muna da proton. Haka ake rubuta proton. Sannan a cikin kuma akwai abin da ake ce masa neutron. Muna da neutron. Bayanai da za mu riƙa yi akan atom ko kuma chemical reaction duka za mu riƙa bayani ne akan proton, mu yi magana akan neutron, mu yi magana kuma akan electron. Waɗannan su ne ake yawancin chemistry, misali a matakinmu, a kansu za mu riƙa magana. Sannan shell da kuma nucleus. Idan aka ce shell, ana nufin inda ake samun electron. Electron ina ake samun shi? Ana samun shi a cikin ko kuma a kan shell. To amma shi shell ɗin kansa ba wai wani abu ne wanda za a ce za ka taɓa shi ko kuma ka cire shi ko kuma ka wani, a'a, kawai ana nufin inda electron ke duka ana gaya wurin shell. To amma electron ba a tsaye yake kamar yadda kake ganin shi a haka ba. Electron zagayawa yake yi, yana zagaye wannan nucleus. Don haka ashe idan wannan electron ne, ba kawai ya tsaya a wurin nan ba, a'a, yana da zagaye wannan Nucleus ɗin ne, ko kuma yana zagaye su proton da kuma neutron. Tunda mun ce ba wai nucleus wani abu ne shi daban ba, a'a, haɗuwan abu kashi biyun nan, ma'ana proton da neutron ɗin nan, su suka yi wani abun da ake kira nucleus, ko kuma mu ce wurin da suke kawai ake gaya masa nucleus. Kamar misali in ce a tsakiyar gida. In na ce tsakiyar gida, menene wani abun da za mu iya ce masa tsakiyar gida? Ai babu. Amma idan na ce wannan ɗan dutsen da kake gani shine tsakiyar gida, ko kuma yana tsakiyar gida, ba wai ana nufin in ka je sai ka buɗe tsakiyar gida sannan ga dutse a ciki ba ne, a'a, kawai wurin ne kawai ake gayawa tsakiyar gida. To mu ma a nan proton da kuma neutron ana samun su ne a wani wuri da ake ce masa nucleus. Menene nucleus? Tsakiya. Ko da mun zo bayani a biology, in muka ce nucleus muna nufin tsakiya. To don haka bari mu gan shi, bari mu kalli wannan abun ta wani fuskan. Wannan abun da muke gani ana ce masa, ko kuma in ce shine yanayi na atom wanda zai fi gamsar da mu. Ma'ana wannan shine atom ɗin. Wannan da muke gani a matsayin atom, wannan shine electron, wannan shine in ce proton, ga kuma neutron, ga electron. Ya electron yake? Yana zagaye su waɗannan proton ɗin ne. Ga proton a tsakiya, ga electron. So electron yana zagayewa, yana zagayewa, yana zagaye su me? Electron yana zagaye proton ne da kuma neutron. Abin mamakin a nan shine idan aka samu electron ɗaya, za a samu proton ma ɗaya. Idan aka samu proton ɗaya, yawanci ana samun neutron ma guda ɗaya. Misali yanzu in zan mana bayani akan misali ba tare da wani misali mai in bar abu komai a matsayin da yake mai ɗan sauƙi, sai in ce electron ɗaya za a samu proton ɗaya da neutron ɗaya. Abin da nake so in ƙara tuna mana wanda kullum kada mu manta shine shi wannan electron yana da nauyinsa. Wannan proton yana da nauyinsa. Idan na ce nauyi a nan, ina magana akan mass. Ma'ana electron yana da wani nauyi, proton ma yana da wani nauyi. Yana ɗaya daga cikin abun da yake kawo ruɗani a misali a mutanen da suke karanta kimiyya, domin ka fahimci yadda abun yake yana da matuƙar wahala, don ba ko ina ne ake bayanin shi dalla-dalla sosai ba. So electron na da nauyi, proton na da nauyi, neutron na da nauyi, amma za mu zo mu yi bayanin su a gaba. Kamar dai yanzu yadda muke gani, muna ganin nan electron, ma'ana wannan electron, nan kuma nucleus, wanda muka ce nucleus ɗin ai shi ne proton da kuma neutron. Shi electron yana zagayewa. Zagayewan da yake yi baya barin zagayewa ko ma yaushe ne. Kullum aikin shi zagaye nucleus. Sai dai wannan bayani ɗin bayani ne na wani misali wai Bohr model of an atom. Yadda shi wani mutum da ake ce masa Bohr, B-O, za ka riƙa jin sunan shi a kimiyya. Ya zo ya ce, ni na ma manta sauran spelling ne. So shi mutumin ne ya zo ya ce yadda atom yake shine atom yana nan abu ya ƙunshi in ce abu kashi biyar ne. Na farko muna da shell, muna da kuma nucleus. Sannan a cikin nucleus muna da abu kashi, ma'ana proton da neutron a matsayin abu kashi biyu a cikin nucleus. Kaga muna da shell ɗaya, muna da nucleus biyu, muna da proton uku, muna da neutron huɗu, sannan kuma electron. Kowanne da inda ake samunsa. Wannan fasali ɗin ana gaya mishi classical model of an atom. A wannan classical model ɗin aka ce ga sunan yadda suke, wannan na zagaya, ko kuma in ce electron na zagaya atom. Bayan wannan fasali akwai wani fasalin da ake ce masa quantum mechanics. Su kuma suka ce ba ma haka electron yake Tare da a cikin atom ba. To amma za mu tsaya iya wannan don fahimtar wannan ma ba ƙaramin taimako zai yi ba a wurin fahimtar kimiyyarka. Yanzu tunda mun ɗan san bayani akan yadda atom yake kaɗan, to me bambanci tsakanin atom da yake na hydrogen da kuma atom da yake na, misali in ce, helium? Yadda suke shine, kowane atom ana iya gane shi, ana iya bambanta shi da ɗan uwan shi ne bisa la'akari da electron, proton da neutron nawa ne yake ɗauke da shi. Misali, idan na zo na zana roughly haka kawai, sai na zo na zana, misali na zana atom, sai na ce ai ga nucleus a nan, misali a ciki akwai proton da neutron, ban faɗi nawa ba. Sai na zo na ce electron kawai a nan guda biyu, ko kuma bari in ɗiga su a nan, in ce akwai electron guda biyu, ɗaya a nan, ɗaya a nan. So a cikin nan dole a zama ana da proton biyu da kuma in ce neutron ma guda biyu. Dalilin haka wannan atom ɗin ya bambanta da atom na farko da muka jara ko kuma da muka zana. Wannan atom na farko ɗin idan sunansa misali hydrogen ne, misali H, shi kuma wannan zai zama helium. Me yasa? Abin da yake bambanta atom dukkansu, misali kawai wannan yana da electron kaza, wannan kuma yana da electron kaza, ko ya fi ko ya kasa, shine bambancinsu. Idan da a ce komi ɗaya, misali ga shell ɗin, ga nucleus ɗin, ga neutrons ɗin, amma sai ya zamana wani ya fi wani yawan neutrons, to don haka waɗannan sinadarai kashi biyu ɗin za su bambanta sosai. Zan maka a misali har yanzu. A ce kana so ka gane me bambanci tsakanin iron, ma'ana ƙarfe, misali mu ce iron, Fe, haka ake rubuta iron, nan kuma aluminium, Al. Ka san aluminium lalle bai kai ƙarfe nauyi ba. To amma mai bambancin su ne a mataki na atom, ma'ana atomic level? Muna da shi iron yana da ga atom nashi, ga electron nashi, ga electron nashi. Wannan ma ga aluminium yana da electron, yana da electron, misali ga atom nashi da electron nashi. Bambancin waɗannan guda biyun nan shine kawai adadin electron ko kuma adadin proton da wannan ke ɗauke da shi zai bambanta da wannan. Ba wai wannan yana da shell, wannan kuma ba shi da shell kwata-kwata ba ne, ba haka abun yake ba. Wannan yana da shell, sai dai a shell nashi yana da electron guda biyu, a'a, wannan yana da electron guda 10, a'a, wannan yana da guda 100, a'a, duka wannan bambanci na electron da proton da kuma neutron na cikin wannan atom ɗin, ƙari da kuma bambanci na shell da suke da shi, shi yasa ake ganin wannan a matsayin aluminium, wannan a matsayin iron, wani kuma ma a matsayin chlorine, wani a matsayin sodium. So don haka bayani akan bambancin atoms kenan. Misali yanzu iron mu ce mun ƙara mishi wani shell, misali a ce shi shell nashi misali uku ne, shi kuma wannan misali mu ce ai shell nashi kwata-kwata guda biyu ne. A misali nake ma nan. Hakan zai sa ya zama wannan da bambanci da wannan. Har yanzu abun ban mamakin shine idan aka samu wannan sinadari, misali a ce ga nucleus a nan, ba sai na zana maka akwai proton ko kuma neutron a ciki ba, kawai kai ma za ka gane cewa akwai proton da neutron a ciki tunda mun yi su a baya. So sai aka ce ga electron a nan guda ɗaya, wannan yana da electron guda ɗaya. Sai ga wani ma a nan, shi kuma yana da electron guda biyu. Idan yana da electron guda biyu, kamar yadda na faɗa a baya, ya zama na kenan a cikin nan dole za a samu proton guda biyu da kuma neutron guda biyu. Ma'ana yawan electron shine yawan proton da ke cikin nucleus ɗin nan. Amma fa a matakin da muke yanzu, domin mu fahimci abun nan, mu fahimci shi da kyau tukuna kafin mu je in yi ma so akwai bambanci sai mu yi bayanin a gaba. So wannan kenan ya nuna yana da proton guda ɗaya a cikin nan da neutron guda ɗaya. Wannan kuma ya nuna proton guda biyu ne a ciki da kuma neutron guda biyu. To wannan ɗan bambanci na ƙarin neutron ko kuma proton ɗin nan yana sa wannan ya zama abu ne mai tauri kamar ƙarfe, wannan kuma a ce abu ne mai laushi kamar roba, ko kuma ma ya zama mai ruwa-ruwa ne.
Kamar ruwa. Ɗan bambancin proton ɗin nan kawai, ko kuma in ce ɗan bambancin waɗannan ƙwayoyi guda ukun nan da muke da su. Ashe kenan ƙari ko ragi na electron da proton da neutron akan wani atom yana sa atom ɗin ya canza fasali, ya canza yanayi, ya zama wani sinadarin ma daban, wanda tsakaninsu za ka ga a farko wannan abinci ne, shi kuma wannan ma sai ya zama guba, ko kuma ya zama wani abun daban. So haka abun yake tsakanin bambancin. Misali, in muka ɗauki element na, muna da hydrogen, muna da helium, ko bari mu zana su a layi. Muna da helium, muna da lithium, misali lithium, muna da dukansu dai haka. Idan kana da irin waɗannan, wannan shi yana gas, wannan yana gas, wannan yana metal, wannan yana metal, wani abun daban. Yadda suke ɗin nan, bambancin shi ne wannan kawai electron nashi ɗaya ne, wannan electron ɗin biyu ne, ma'ana electron ɗaya da proton ɗaya misali, wannan electron biyu da proton biyu a misalin har yanzu, wannan da ma'ana wannan shi yana da uku uku, wannan yana da huɗu huɗu, amma bambanci tsakaninsu ya kai wani bambancin da za ka iya cewa ɗaya guba ne, ɗaya kuma abinci ne, ko kuma na farko guba ne, na biyu abinci. Za ka samu wannan a matsayin ƙarfe, don ƙara wani electron da proton ɗin shi kuma ya zama gas, ma'ana abin da ya zama iska. Ƙara wani abu ya zama ƙarfe, ko kuma har yanzu mu ƙara wani abu ya zama misali ƙarfe, ya zama gas, ya zama komi da yanayin da ƙarin nan ke kawowa. Wani kuma ƙarin ma kala zai canza musu. Misali, in wannan fari ne, wannan kuma sai ka ga ya koma ja. Idan wannan baƙi ne, sai wannan ya zama bai da kala ma. Dalilin kawai bambancin electron ɗaya da kuma proton ɗayan nan. Ashe kenan proton, neutron da kuma electron su ne suke nuna mana ya yanayin sinadari yake. Idan muka ɗauki sinadarin ƙarfe, za mu ga shi kaɗai yake da irin wannan fasali na proton, neutron da kuma electron. Idan muka ɗauki aluminium, shi ma yana da nashi daban. Wataƙila ma bambancin su kawai ƙarin ɗaya ne ko ragin ɗaya. Kuma abin da ke bambanta su ɗin ƙari ne ko ragin electron ko proton ko neutron, ko kuma ma mu ce shell, ma'ana ƙarin shell. Ina fatan mun fahimci wannan bayani, wanda kuma ina ganin shine ginshiƙi ko kuma in ce tushe na bambanci tsakanin chemicals da yawa. Ashe yanzu kana karatu kana cewa hydrogen, helium, lithium, kana lissafi har ka ji 20 element. Ka san bambancin su kawai hydrogen ƙarin ɗaya ne, helium an ƙara ya zama biyu, lithium yana da uku shi, na gaba yana da huɗu, na gaba yana da biyar, haka aka je 20 element. Kuma dukansu ababe ne mabambanta. Hydrogen bai da kama da helium, lithium bai da kama da beryllium, duka ba sa da kama kwata-kwata. Dalili kuma ƙari ne kawai na electron da proton da neutron, ko kuma ma a zo a ƙara da shell. Muna fatan wannan mun fahimce shi da kyau. Kuma har yanzu bambanci tsakanin su nan yakan sa shi wannan misali element na farko, misali mu ɗauki hydrogen, sai a ce zai iya haɗuwa da helium. Misali za su iya zama, misali in nan atom na hydrogen aka haɗa da atom na helium, za su haɗe wuri ɗaya kamar yadda na mana bayani a darasin da ya gabata. Misali sai su yi wani compound wanda misali wani abun daban. So ƙarin electron ɗin nan yana iya canza abu fasali. Za ka ga hydrogen abu ne wanda yake so ya haɗu da wasu, ma'ana yana son reaction, zai iya reacting da wasu. Sai kaga helium kuma kwata-kwata baya son reaction kamar yadda abun yake. Hydrogen yana reaction da abubuwa da yawa, amma shi helium baya reacting da kowa, ko kuma in ce baya reacting da kowane element. So shi yasa in muka duba kuma za mu ga bambancin kawai ƙarin electron ne. Hydrogen yana da guda biyu, guda ɗaya, yana da electron guda ɗaya.
Sai helium ko yana da guda biyu, amma halayyansu daban ne dalili da ƙarin electron ɗin nan. So don haka hydrogen yana iya haɗuwa da wasu da yawa, helium kuma baya haɗuwa da kowa. Don haka helium ma ba za ka taɓa ganin shi ya yi reacting da wani abun haka cikin sauƙi ba. Dalili da yanayin shi kuma, dalili da yanayin shi ne kawai haka don ƙarin electron da ya samu kan na hydrogen. Idan muka zo wurin lithium, shi kuma lithium yana iya haɗuwa da wasu dalili da ya ƙara ɗaya akan na helium. Ya bambanta da yadda helium yake. Don haka ne ya zamana hydrogen da lithium su ababe ne guda biyu, ko kuma ce sinadarai ne guda biyu da za su iya haɗewa da 'yan uwansu. Wannan ba ƙaramin in ce lissafi kake buƙata a nan domin ka iya sanin yadda abun nan ke aiki ba, amma in ka ɗauke shi ta wannan fuska za ka samu sauƙi wurin gane shi. Ma'ana kawai ƙarin electron, ƙarin proton da kuma shell da sauransu shi ke sa atom ya canza daga misali mai son reaction zuwa mai marasa reaction, ko kuma ya tsaya tsaka-tsakiya. Duka bambanci tsakanin waɗannan ne. A darasin da ya gabata mun fahimci cewa kowane sinadari an yi shi ne da irin atom nashi daban. Mun fahimci kowane sinadari an yi shi ne da atom. So kuma mun gane atom ɗin kala-kala ne da bambanci. Bambancin su kuma shine ƙarin electron da kuma ƙarin proton da suke da shi a cikin shell nasu ko kuma a cikin nucleus nasu. Misali, zan iya zana atom haka, yana da guda biyu a nan, yana da electron guda biyu a nan, a ciki kuma muna da proton guda biyu, neutron ma guda biyu. Za ga wani kuma yana da shell ɗin guda biyu, yana da electron a nan, electron a nan, electron a nan, electron a nan. Misali a haka har a ce guda 10 kenan. A cikin nan ma yana da proton 10, yana da neutron 10. Waɗannan atom ɗin daban yake da na farko. So irin waɗannan atom ɗin na wani sinadarin daban, irin shirin na misali ka shirya wa'innan sinadaran da yawa, sai za su yi maka wancan sinadari wanda ya zama yana da ma'ana in ka bi diddigin atom nashi za ka ga yana da irin wannan shiri. So irin waɗannan ko kuma wannan sinadari ɗin ana gaya mishi neon, ma'ana neon shi wani sinadari ne da yake da irin wannan shiri na atom nashi. Wani sinadarin kuma da ake ce masa sodium, shi kuma yana da irin na neon amma ya ƙara da wani shell ɗaya, sai sa electron ɗaya. Bayan nan a nucleus nashi kuma har yanzu yana da ƙarin neutron da kuma ƙarin proton, sai ya zama na shi kuma sodium. Dalilin haka sai ya zama na neon da sodium abu ne mabambanta sosai, bambancin su da yawa. Tunda mun fahimci haka, yanzu in na fara mana bayani akan shell ko kuma electron zai zama abu ne mai ɗan sauƙin bayani. Kamar yadda muke gani a nan, wannan shine atom. Electron na zagaya nucleus. Wannan shine nucleus, electron na zagayawa. Me ina yake bi? Yana bin shell. To amma shi wannan electron ɗin ba wai guda ɗaya ne haka ba, ko kuma na mana bayani na ce electron da kuma proton da kuma neutron haka, wani abu, wani atom ne yake da irin wannan tsari, wani atom kuma yana da bambanci da wannan ta hanyar ƙara wani electron ɗaya a nan. So wannan electron da yake da irin wannan fasali za mu iya gaya mishi shi, ko kuma za mu shi ne electron, shi ne element mai suna hydrogen. Hydrogen yana da irin wannan fasali. Sannan akwai wasu su kuma inda suke da wani fasalin daban, ma'ana kamar helium, shi kuma electron ɗin guda biyu yake da shi. Sannan a tsakiya kuma yana da proton ɗin guda misali biyu da kuma neutron guda biyu. To don haka a nan yanzu za mu iya zuwa ashe sai mu ce yanzu mun bayyana wani electron ɗin a nan, a atom wanda yake da electron guda biyu suna zagaye nucleus. Atom Mai electron guda biyu a tsakiya, yana da neutron da kuma proton guda bibbiyu. Sannan shi wannan atom, akwai wani wanda yake da wani shell ɗin har yanzu a nan. Me dalili? Shell ɗin da muke ganin nan, shi kwata-kwata electron biyu yake ɗauka, ma'ana a shell na farkon nan electron biyu kawai yake ɗauka. Bari mu ga shell na gaba. Misali, idan kana magana akan atom wanda yake da electron guda biyu kamar helium a nan, yana da electron guda biyu, sannan kuma yana da proton biyu, neutron biyu a cikin nucleus. So waɗannan su proton da kuma neutron ɗin da electron ɗin nan, don ya zamana helium ne. Idan aka zo aka na magana akan lithium, kana buƙatan ka ƙara wani shell, domin shi lithium yana da electron guda uku, yana da proton guda uku. So a nan muka ce shell ɗin nan yana ɗaukan electron kwata-kwata guda biyu, ba mu da daman mu sa wani electron a kan nan, misali a wannan wuri, sai ya zama guda uku akan shell ɗin nan. So domacin haka, tunda ba za mu iya sa wannan electron ba, muna buƙatar mu ƙara zana wani shell wanda shi kuma zai ɗauki electron ɗin da za mu ƙara ɗin nan na biyu, ko kuma in ce na uku. Wannan shell da za mu ƙara, ko kuma wannan shell da muke ƙarawa na gaban, shi yana ɗauke da ko kuma yakan iya ɗaukan electron har guda takwas. Idan ya ɗauki guda takwas, ya nuna kenan na farko electron guda, in ce biyu, na gaba electron guda takwas, kamar yadda muka gani muka yi na wannan shell ɗin. So amma wannan za mu yi bayani a gaba a dalla-dalla. Don haka yanzu abin da muke buƙata mu sani shine akwai dai wani shell bayan shell da muke gani a na iya wannan, akwai wani shell ɗin har yanzu. Wannan shell ɗin nan kuma shell ne wanda yake a ɗaukan electrons guda takwas. Yanzu bari mu nuna wannan shell ɗin nan tukuna. So kamar yadda muke gani, wannan shine shell na gaba, ko kuma in ce wannan shine shell na gaba. A wannan shell ɗin muna iya sa electron har guda takwas. Ga biyu nan, biyu nan, biyu nan, biyu nan. Amma dukansu mu sani suna zagaye nucleus ne kamar haka. Wannan da muke gani shine yadda atom yake in ji classical, misali classical model. Quantum mechanics model kuma shi ba haka ya ce ba. Za mu yi bayanin wannan idan muka zo magana akan quantum numbers. Idan aka tambaye ka yaya atom yake a bayanin da classical model suka yi, wannan abun da kake gani shine atom. Wannan example ne kawai. Akwai misali wani atom, ma'ana example ne na atom mai electron 10, ma'ana ga huɗu nan, ga huɗu nan, ga huɗu nan, ga huɗu nan, sannan biyu a tsakiya. Idan har aka samu electron yana da, ko kuma in ce idan muka samu atom yana da irin wannan electron ɗin har guda 10 a waje, to a tsakiya nan mu sani akwai proton guda 10, akwai kuma neutron har yanzu su ma guda 10. Wannan element da yake da electron 10, proton 10, shine atom mai suna neon. Ne kenan. So ashe kenan yanzu mun san da cewa ba wai abun da muka ganin nan kowane atom haka yake ba. A'a, wani ɗin za ka ga kwata-kwata shi electron nashi ba su kai 10n ba, ko kuma in ce atom ne amma electrons nashi da kuma protons da kuma in ce komi nashi ba goma goma ba ne. Kamar misali a nan sai mu zo mu samu wani element wanda shi kwata-kwata bai da wannan electron ɗin haka. Ya zama shi yana da tara ne kacal. Wani kuma ai kwata-kwata ma Shida ne kawai yake da shi. Wani yana da biyar ne kamar nitrogen. Wani kuma yana da huɗu ne a waje kamar carbon. So ashe kenan su waɗannan irin electron, ko kuma in ce atom masu electron iya wani adadi, kamar a nan sai mu ce kowane atom ana la'akari ne da electrons guda nawa yake da shi. Mai 10 muka ce neon, idan ko kwata-kwata tara yake da shi, kaga muna da wani atom da ake ce shi fluorine. Idan ko yana da misali a ce kwata-kwata biyar ne, sai mu ce, sorry, mai 10 neon, mai tara fluorine, sannan mai takwas sai mu ce oxygen, sannan akwai mai duka dai, sai ka dawo mai bakwai ka ce nitrogen, haka ka zo dai har ka zo kan carbon. Wataƙila ma ban faɗe su daidai ba. Amma ya muke gane wannan atom kaza ne, wancan atom kaza ne? Za mu gani cewa a electron nashi da kuma proton nashi yana nan daidai adadin shi. Hydrogen na farko na da electron guda ɗaya, na biyu na da electron guda biyu, wannan shine helium, kuma proton ma biyu. Lithium na da uku, haka haka har ka je kan 20, har ka je kan masu 50, har ka je kan masu 100. Mai ɗaya ya bambanta da mai biyu kamar da na yi bayani a baya, mai uku ya bambanta da mai huɗu kamar da na yi bayani a baya, haka har zuwa 118. Ashe muna da atom kala daban-daban, ma'ana sinadarai kala daban-daban har 118. Nan wani sinadari ne, can ma wani sinadarin ne, har guda 118. Ma'ana duka daban-daban guda 118. Ma'ana aka ce element nawa kake da shi kala-kala daban-daban? Guda 118. Waɗannan 118 ɗin, in ka ɗauki wannan da wannan ka haɗa, zai zo ya baka wani abun daban, ma'ana zai baka wani chemical daban. In ka ɗauko wannan misali ka haɗa da wani, ka zo ma ka ƙara haɗawa da wani, zai zo ya baka wani chemical ɗin daban har yanzu. Ashe har haɗa atoms daban-daban ko kuma chemicals daban-daban zai zo ya bamu abubuwa daban-daban wanda muke amfani da su a nan. Shi yasa muna da atoms ɗin ko kuma element daban-daban guda 118, amma chemicals da muke da su, ma'ana haɗin wannan abun da wancan abun, muna da su chemicals daban-daban wanda in an haɗa wannan da wannan ya bada chemical kaza, a haɗa wannan da wannan ya bada chemical kaza. Muna da su sun fi dubbai, ma'ana 100,000, sun kai miliyoyin chemicals da muke da su daban-daban. Daga cikin wani haɗin kana da dutse, daga cikin wani haɗin kana da roba, daga cikin wani haɗin kana da zare. Hatta ma 'yan adam gaba ɗaya duka wasu chemicals ɗin ne suka yi mu daban-daban. Misali, akwai ruwa, an yi shi ne da hydrogen, H2O, ma'ana hydrogen da oxygen. Sannan an zo kan magana akan misali mai, daban ne shi ma abin da ya yi shi. In ka zo kan tsokan nama misali, da wani abu ne daban ya yi shi. Misali proteins ne, atoms ne daban-daban suka haɗu. Kada ka manta, ba wai ka ƙare ne da haɗa kawai hydrogen ɗaya da kuma oxygen, ma'ana ina nufin hydrogen guda biyu, ma'ana ka samu element kashi ɗaya, ma'ana hydrogen da kuma oxygen kashi biyu, shikenan wai shine za ka yi a ma'ana shine za ka yi wani sabon chemical ba ne. A'a, kana iya haɗa wannan da wani, ma'ana sai ka zo ka ƙare da a chemical ɗaya ne, amma kana da atoms na abubuwa daban-daban suka haɗu suka yi iya ɗan wannan abun da kake gani. Ma'ana in ka dubi kaman chemical kaman mai ko man fetur misali, ko kuma irin a ce gas misali, mu ɗauki kamar a ce a butane ko butene ne, wannan haka yana ɗauke da sinadarin carbon guda ma'ana huɗu, hydrogen guda shida, sai suka haɗu suka yi abin da ake ce masa a butane. Sorry, nan ina ganin 10 ne ma, sorry. Wannan butane wani chemical ne, ma'ana gas da ake amfani da shi a girki. So idan ka dubi haka, Idan ka dubi irin wannan shiri ɗin, za ka ga cewa ashe ba ɗaɗɗaya ne ake so, ma'ana wannan ɗaya da ɗaya a haɗa ya zo ya yi wani chemical wani. A'a, za a ɗauko 10n wannan, a ɗauko 20 na wani, a ɗauko 30 na wani, a haɗa sai a yi wani abu. Misali, in ka ɗauki abu kamar irin wani compound daban-daban, suna ɗaukan atoms kusan 1000, fiye da 1000 duka, sai su yi wani abu sabo. Ma'ana za ka ɗauko wani abubuwan ne daban-daban, wannan ka ɗauko guda 100, wannan ka haɗa guda 20, wannan ka haɗa guda kaza, sai ka haɗa su duka sai su samar da wani abu sabo guda ɗaya. Wannan abubuwan da suka haɗu ɗin sai su kai ma 1000. Ba wai kawai irin na water, a irin na hydrochloric acid kawai kwata-kwata ga chlorine ne da hydrogen ne kaɗai suka zo suka yi hydrochloric acid ba, ba haka yake ba. Kashi-kashi. To wannan ana gaya mishi chemical compound. So wannan shine structure na atom a taƙaice. Amma kafin in bar mu, ina so mu gane cewa wannan structure na atom da muke gani a haka ba wai shine iyakan ko kuma in ce kwata-kwatan abun ba. Wannan da muke gani mun yi su ne ta wani fasali ta yadda mun yi su duka akan a plane, ma'ana kawai kana ganin su kamar misali kamar wani abu a tsaye haka, kamar wani abu mai faɗi ne kawai bai da kauri. Waɗannan abubuwa ba wai suna kan layi ɗaya ne duka suna jujjuya a kan layi ɗaya ba ne. A'a, suna da wani fasali ta yadda in wannan suna juyawa ta haka da muke gani, akwai kuma wanda za su zo suna juyawa. Misali zai tashi daga nan ya riƙa yin haka kamar yadda za mu gani a yanzun nan. Ma'ana kamar irin a bari su sa mana yadda yake. Yadda asali yake shine kamar haka. Kamar da muke gani a nan, wannan haka atom suke. Ma'ana hada atom yana nan ga wannan electron a nan tsakiya, ko kuma in ce nucleus a nan tsakiya, sannan electron suna zazzagaya, misali suna bin shell, ko kuma in ce suna bin suna zazzagayawa. Wannan ya yi ta can, wannan ya yi ta nan, wannan ya juya ta can, amma duka ba wai a wani yanayi na center suke ba. Misali muka duba da kyau za mu ga wasu suna wani yana bin wannan layin, wani kuma ga layin da yake bi nan misali, wani kuma ga layin da yake bi nan, kowa dai da inda yake bi. Amma in muka duba a ƙasa nan ga wasu nan su suna nan, in ce ma'ana shell kashi biyu ne a nan, akwai manyan shell akwai kuma ƙanana. Wayannan manya su ne waɗanda suke shell na biyu, layi na biyu. Ƙananan kuma su ne suke matakin farko. Bari in nuna mana su. Misali yanzu in na cire wasu, misali in na cire waɗannan, misali na zo na yi haka, na bar kwata-kwata iya shell kashi biyu ne. Ma'ana na bar na nuna mana shell biyu, sauran duka ba sa cikin ganinmu. So waɗannan su ne ake gaya musu ko kuma su ne suke a matsayin first orbitals, ko kuma in ce shell namu na farko. Sannan misali in na buɗe waɗannan, in na ɓoye mana na tsakiyan, yanzu waɗannan kuma su ne manyan shell ɗin. Ma'ana wannan yana gudu ta haka ne, wannan yana dawowa ta nan, wannan yana yi ta haka, shi yasa muka gansu kamar haka. So in na yi haka, ma'ana in na yi haka na cire ƙananan, idan na yi haka kuma na nuna mana kwata-kwata shell ƙananan nan ne. Nan nucleus, electron suna zagayawa. Asali ba mu da wannan in ce shell ɗin ko kuma in ce wannan layuka wanda kake gani yanzun nan duka babu su. Kawai abun yana nan ne a haka, electrons suna zazzagaye nucleus ɗin nan, amma ba wai suna bin wani layi ne ko suna tafiya kan wani zane ba ne ko kuma wani ƙarfe ne misali waɗannan duka. Ba wai abun haka yake ba. Kawai yadda abun yake shine su kawai suna yawon su ne a cikin nucleus haka. So shine da asalin yadda atoms suke. So zuwa yanzu ina fatan mun ɗan samu gabatarwa akan menene atom. A darussanmu na gaba za mu yi bayani kan yadda su waɗannan atom suke da me yasa su waɗannan electrons suke tsayawa ma suke zagayawa akan wannan Nucleus? Me yasa ba sa yawon su kawai su tafi su ba tare da sun tsaya kusa da nucleus ɗin ba, tunda babu wani abun da ya jona su, misali babu wani abun da ya riƙe su? Wannan layukan kawai muna yin su ne muna alaman inda kowanne yake bi, amma ba wai asali haka su, misali asali layukan nan suna nan ba. Waɗannan layukan ba dole ba ne a wurin. So a darasi na gaba za mu yi ƙoƙarin mu bayani akan menene ya riƙe electrons har suke zagaye waɗannan nucleus ɗin na atom. So fatan mun fahimci wannan bayani akan atom ɗin nan kuma mun ƙaru. Idan haka ne, a yi mana like har kullum, sannan a yi subscribing, sannan a yi commenting, sannan kuma a yi sharing darussanmu. Mun gode har kullum. Manu Science School muna muku fatan alkhairi, sai mun haɗu a wasu darussa na gaba.